To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri namu. Wasa wanda muke kira shirin wasa mai kama da fada, wato damben gargajiya. A wannan rana, kamar yadda aka sani dai, sunana Aliyu Muhammad, ni ne mai kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Ga mu tare da Haruna ɗan ƙasa mai gwari, shugaban jamawa na jihar Nasarawa a tarayyar Najeriya. A wannan rana ta, wato za mu ce Talata, wanda ya daidai da 29 ga watan 10 shekara ta 2024, bayan jamawa sun yi babban taron su a nan jihar Nasarawa, inda Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari yake shugabanta. Ga mu za mu tattauna da shi domin mu ji ba'asin bayan taro. Alhaji Haruna, barkanka da wannan lokaci.
Barkanka dai Aliyu Muhammad, ina maka fatan alkhairi, barkanka da shigowa cikin wannan lokaci da za mu tattauna abin da zai kawo mana wasu ci gaba da ƙarin haske akan taron da muka yi a ranar 26 ga wata na 10.
Alhaji Haruna, an yi taro an gama, an fara taro daga 26 ga wannan wata har zuwa 28.
27, 28.
27, 28 aka gama taro. Kai ne mai masaukin baƙi a wannan jiha, kuma kai ne shugaba, wato ciyaman na jama'a a wannan jihar nan. Taro an yi shi lafiya an gama, ko kuma akwai wani ƙalubale da aka samu?
To, ala kulli halin, idan aka ce an yi taro irin wannan na sada zumunta, na kawo ci gaban ƙungiya, to dole ne sai an samu wani abin da zai ci karo da juna. To amma a cikin hukunci na Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala, mu dai ba mu da wani ƙalubale da muka samu a wannan. In ya so, in dai ba ka yi wa mutum abu wanda ya tafi da shi a zuciyar shi wanda bai ji daɗi ba, shi kuma wannan abun yana iya kasancewa a dukkan mai rai tara yake bai cika goma ba. Ya zama wajibi idan za ka yi mu'amala da mutane, ko da 'ya'yan da ka haifa ne, to sai ya zama da za ka yi ma wani daidai, za ka yi wani ba daidai, ballantana abokanan zama da Allah ya haɗa. To zai iya yiwuwa wani an mai daidai, wani ba a masa daidai ba. Kuma wannan al'amari ne na rayuwa wanda babu wanda ya fi ƙarfin haka ya kasance.
Alhaji Haruna, wannan taro taro ne wanda kuna yin sa duk shekara, kuma kuna zaɓar jiha a wata jihohin da kuke ganin ya cancanta a ce kun yi irin wannan taro, ku zaɓi jiha guda ɗaya ku yi wannan taro. Wannan taro shekara mai zuwa ina kuke da niyyar kai shi?
To, a tabbas a tashin da muka yi a wannan taron ba mu aje jihar da za mu kai wannan taron ba. Ina dai da yaƙinin cewa wannan taron da muka yi dama na jihar Neja ne. Muka roƙi alfarma, muka ce a ba mu mu yi shi a nan, mu haɗu da mu da Abuja, mu ƙaddamar da shi da Nasarawa Abuja, a yi taron a nan. Idan ka kula, akwai wasu award award da aka ba 'yan Abuja, wanda duk dalilin dama taron in an haɗu za a haɗa ƙarfi da ƙarfe ne sai a yi taron a nan jihar Nasarawa. To kuma cikin ikon Allah dai mun yi bakin ƙoƙari, ba za mu ce komai ba, don komai sai Allah ya hukunta, saboda rayuwar ya riga ya canja, tsadar rayuwar da da yanzu ba ɗaya ba ne. Amma cikin iko na Ubangiji mun yi gwargwadon ikon abin da Allah ya ba mu dama.
Kafin ka kai gaban gajiya ga waɗanda suka halarci wannan taro, musamman maƙotanku Kudawa da kuma su Gurmaɗa da suka halarto taya ku wannan taro. Kafin ka kai ga wannan bangajiya, wanne irin nasarori kuka samu a taƙaice?
To, Alhamdulillah, nasara shine duk abin da aka ce yau ka yi shi, ka tara al'umma kala daban-daban, an zo an yi taro, yaruka daban-daban, an yi taro, kuma ku ne iyayen taron nan, an yi shi cikin nasaran yaddan Allah, an yi shi lafiya, an tashi lafiya. Babu wata nasara da za ka samu da ya wuce wannan. Dan babban damuwar mu a ce taron nan an samu ƙalubalen da wani ya zo ya koma gida ba cikin jin daɗin rayuwa ba. To kuma muna da yaƙinin cewa duk wanda suka zo taron nan, a cikin iko na Ubangiji, yanda suka zo lafiya sun koma lafiya. Akasi iya wanda aka ɗan samu, babu yadda za a yi da abin da Allah ya hukunta. Kuma muna addu'a ga waɗanda suka samu akasi a bayan komawa, Ubangiji Allah ya maida abin ya zama kafara. Dan shi duk abin da kaga ya same ka dama tun ran gini tun ran zane. Allah ya riga ya tsara maka a rayuwanka wannan abin dole ne sai ya same ka, ko ka zo ko baka zo ba, za ka iya fuskantar shi.
Irin wannan tarurruka tarurruka ne wanda in kun zo jiha za ku yi wanda yake buƙatar kuɗaɗe. Tun daga kama hotel zuwa abinci da dai sauran wasu hidimomi na kashe-kashen kuɗi. Ina kuke samun irin wannan kuɗi, ko kuma kuna samun tallafi ne daga gwamnati?
Wallahi ba harkan gwamnati ba ne. Ka san duk abin da aka ce zuciya ya ɗauka, to za a yi shi ba tare da an wahala ba. Don me ya ɗaukan ma zuciya? Community ne na ƙungiya ake da shi wadda ake tafiya tare. A duk wata muna da kuɗin da muke cirewa dama na ƙungiya wanda ake biya monthly due. Akwai kuma idan taron ya taho haka, muna tsayawa mu duba mu ga me ya kamata mu kan mu tax mu bibbiya. Hannu bai zama ɗaya. Idan wannan aka samu 10,000 a gunsa, wannan za a samu 5,000, wannan za a samu dubu, in 1,000 ma ka bayar ana maraba da shi, kuma ana jin daɗi saboda muna karɓan abin a bisa taimakekeniya na kai da kai. To a nan muke harhaɗa wannan abubuwan da muke wannan taro da shi.
Kusan irin wannan taro, ko in ce wannan taro, dukan ku ɓangarorin uku, kudu, arewa da gurma, da duka kuna yi ne don ƙara haɓaka wasan dambe da kuma kawo ci gaba a harkar dambe da kuma ganin kun haɗa kan 'yan damben, kaucewa matsaloli musamman irin faɗe-faɗe da sauransu. Me kuka fi bawa muhimmanci a wannan taron?
To abin da kuka fi baya muhimmanci na farko haɗin kai namu na cikin gidan da muke wannan taro na duk shekara. Muna dubawa mu ga ina ne muka samu kurakurai a zamantakewan shugabanci, wa aka wa daidai, wa aka ɓatawa. Wanda aka ɓata mar in ya kawo ƙorafi a gurin za a zauna a gyara don gaba abin ba zai sake faruwa ba. Wanda ya kuskure kuma a gaya masa wane ka yi kuskure a lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Zai kuma gane tunda ana son duk a gudu tare a tsira tare. Duk wanda ya zo da ko da ya kuskure ne aka karanta masa yana yadda. Dan tafiyan muna da haɗin kai mai kyau wanda babu wani ɓangarancin da za a ce yau mutum ya yi kuskure an ko ciyaman ɗin ne in yi abin da ba daidai ba, in aka gaya mai guri kaza guri kaza akwai kuskure, ciyaman zai ce na karɓa kuma ina neman yafiya, a yi haƙuri. Kaga shine dama leader da ake so ya san yayi abu kuskure, ya san yayi abu ba kuskure ba.
Haka ne.
Saka na baya shi ma idan ya ga shugaba na karɓan uzuri, shi ma in ya zai iya ce na yi.
Kun tattauna alaƙar ku, ko kuma in ce matsalolin da ake ganin ana samu da tsakaninku da ƙungiyoyin dambe, kun tattauna wannan matsala ɗin yadda za ku magance irin wannan matsaloli ɗin?
Eh, mun tattauna, amma duk wannan daga baya za a ji su a gurin sakataren gidan saboda abu ne wanda sai an zauna an tattace, don ba kowane bayani da aka gabatar ba ne kawai daga tashi za a ji a bakin kowane shugaba ko wani memba. Yana da kyau akwai su a rubuce wanda sakataren gidan zai fitar da su nan ba da daɗewa ba, abin da aka samu na ci gaban tsare-tsaren da aka yi.
Ƙungiyar ku ana kiranta faɗa ko dambe ko a kwana bayan kanta. Kun tattauna yadda za ku magance wannan maganar faɗa da ake kiran ku da shi, musamman na 'yan wasan ku wanda ana ganin cewa 'yan wasan ku suna da yawan tashin hankali? Kun tattauna yadda za ku shawo kan wannan matsalar da abokan wasan ku ɓangarori biyun nan, kudu da gurmaɗa?
Wannan wannan mun riga mun gama da shi tun farko. Dalili abin da ya ce maka mun gama da shi tun farko, a ƙungiyoyin nan guda uku suna da kyakkyawan halaƙa. Tun daga kan mai girma shugaban sapota na ƙasa Alhaji Tanko daraktan magina, da shi Alhaji Yahaya Ministo Kashankari, da Baba Gambo na 'yan kuzo, ciyaman na jama'a na ƙasa, akwai wata kyakkyawan halaƙa da suke da shi a tsakankaninsu wanda duk abin da suka shirya suka ce kaza muke so, mabiyansu da wuya su ɓangare su ce ba mu yarda da shi ba. Amma babban damuwan su dama matsalolin da duk kake gani yana tasowa, wallahi matsalar sapota ba shi da matsala da ƙungiyar dambe. Ƙungiyar dambe ne suke ganin kamar sapota suna musu kutse a cikin al'amuran rayuwarsu, kuma ba kutse ba ne. Duk mutumin da ya waye gari ya ce gyara akan sana'anka, masoyinka ne, tunda ba wani abu kake ɗauka kake bashi ba. Iyaka kawai in ya ga kuskure zai faru a cikin sana'anka ne ce wane gyara, ina ga masoyi ne na gaskiya. Ba abin da supporter suke shiga kutse su ɓata ma abin nan ƙungiyar dambe al'amuransu. Ba zan iya ce supporter duka ba sa yi ba, tunda akwai ƙananan sapotoci wanda wani zai je gaban kansa ba tare da manyan supporter masu sun san abin da ya ba. To kaga wannan ya je abin sa ba za a ce turo shi aka yi ba, amma ƙungiyar in ta tayi za ta ce ai supporter ce kila ta turo ka, ko kuma kayi abin ka ne a bisa kana ganin kuna da wata ƙungiya a sama shi yasa ka zo ka mana abin daga dama. To wallahi ba haka ba ne.
In supporter ya abin da ba daidai ba, ka kira sama ka gaya musu, za a taka mai birki, tunda ba a tura ya je nemi tashin hankali ba. Wannan abin ra'ayi ne, muna yi ne don nishaɗi. Idan kuma ƙungiya ta nemi ta ci zarafin supportan mu, za mu yi bakin ƙoƙarin mu magance abin, dan ba za mu bari ba. Sannan kuma ba za mu bari supporter ya je ci zarafin ƙungiya ba. Muna yin abin ne a bisa adalci. Shugabannin nan guda uku suna yin duk abin da za su yi a bisa adalci ne. Kuma muna kira da har gobe ƙofa a buɗe take, duk wanda aka yi abin da ba daidai ba ya gaggauta kiran shugaban supporter na ƙasa Alhaji Tanko daraktan magina ya sanar da shi ba tare da daɗewa ba, kuma za a ɗauki mataki daidai gwargwadon abin da mutum ya yi ko
Ko Jamawa ana ganin cewa akwai 'yar guntuwar baraka wanda ana ganin kamar kanku ya rabu guda biyu, akwai wani ɓangare kuma akwai ɓangaren ku wanda ake ganin cewa yan koziya da kuma wani ɓangare din. Kun tattauna yadda za ku shawo kan sauran waɗancan membobi ku zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, ku zama abu ɗaya?
To ai har yanzu ina ganin, Alhaji Aliyu, in ka fahimce ni na fahimce ka, ina ganin a yan koziyan dama ita ce Jamus ɗin. Idan da wata kuma wadda ba ita ba yan koziyan ba, ni ban san ta ba gaskiya. Zai iya yiwuwa dai ko kai ka san ta tunda kana jin labari, amma ni ban san ta ba. Ba gaskiya yan koziyan dai, in dai an ce yan koziyan, tunda wata lakabi ne aka danganto ta, to ita ce dai Jamus ɗin. Ita ce Jamus ɗin da muka sani.
Kana ganin babu wata baraka kenan, duk kun zama abu ɗaya?
Ai duk na taɓa yin hira da kai na ce maka idan da baraka ana magance ta ne a gurin taro. Kuma ƙofar nan a buɗe take, duk wanda aka yi ma abin da ba daidai ba idan ya rugo zo ya shiga, iyaka inda aka mai laifi a ce mai wani kai haƙuri.
Ana ganin akwai wasu jigajigai a cikin ɓangaren na naku na Jamus wanda ba su halarci wannan taro ba.
To ai komai sai Allah ya yarda. A kana naka Allah yana nashi. Dan ina ga in ban manta ba akwai jigo wanda bai zo gurin nan ba, Alhaji Dan Azumi, shugaban samarin Zamfara. Kaga bai shigo nan gurin ba. Sannan akwai abokina Saraki Soja, shi ma ban gan shi a taron nan ba, amma na san komai sai Allah, kuma yanayin aikinsa ne.
Kuma kana ganin ba ga wancan ɓangaren suka tsaya ba?
A ba wani ɓangare suka tsaya ba. Ai duk sun ba da gudunmuwansu. Duk sun ba da gudunmuwansu.
Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, a cikin minti ɗaya, wanda ban gajiya za ka yi wanda suka halarci wannan taro?
Wallahi ba mu da abin da za mu ce sai dai alhamdulillah, muna godiya ga dukkan wanda suka halarci taron nan. Da farko ma waɗanda nake fara wa godiya nake musu ban gajiya su ne abokan bugawanmu, Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari, Alhaji Tanko daraktan magina, Alhaji Aminu Mai Anguwa, ciyaman namu na jihar Nasarawa na gefen Kudawa Wase Soja, ciyaman na Gurma na jihar Nasarawa Murtala dan Sarkin Gwandu. Duk muna musu bangajiya, muna musu fatan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma nan ba da daɗewa ba su ma za mu mai da biki, don nasu na zuwa. Kaman gobe ne za mu mai da biki cikin gaggawa. Bakin ƙoƙari da suka mana, mu ma mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu ikon kuma mai da musu wannan abin. Sannan ina ƙara ba gefen Kudawa haƙuri na abin da ya faru a ranar da ake wannan abubuwan. Dan duk wanda ya tara mutane irin wannan, in ba ya samu taimakon Allah subhanahu wataala a ciki ba, wallahi ba zai iya magance al'amuran ba. Dan ko gidanka ake taron suna ko aure, baka ce zan iya yin komai sai in Allah ya shiga cikin lamuran, balle taron irin waɗannan na gidan dambe, inda guri ne dama wanda shedan yana nan yana gewaye yana ga son ai fitinar da za a ce ya Allah ya kiyaye. Muna ba wa sai soja haƙuri na abin da ya faru a ran nan na rashin kyautatawa da ya fuskanta tsakaninsa da wata ɓangare na kallon wasa. Muna ba shi haƙuri, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri. Al'amarin rayuwa zo mu zauna zo mu saba ne.
Haka. To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, shugaban Jamawa a jihar Nasarawa a ɓangaren Jamus. Kuma idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu sake lalubo Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari domin Alhaji Haruna.
Sannan akwai ɗan ƙarin bayani gabanin ka rufe taron, gabanin ka rufe zantarwar da muke tattauna da muke yi. Akwai wani abu da nake so in yi bayanai na duk dai na bangajiya ne. Mutanen birnin Kebbi, gefen su Alhaji Faruk Jega, su Alhaji Babangida Sarki, wanda suka taho daga birnin Kebbi, su mai shari'a, muna musu fatan alkhairi, muna musu bangajiya da fatan yadda suka zo lafiya sun koma su samu gida lafiya. Haka 'yan a can Su baban Abba Kanji, wanda ya tattaki tun daga jihar Neja can wajen abin nan mai da suna Jaba, ya zo nan garin ya takaka, ya zo nan garin, muna mar bangajiya da fatan ya koma gida lafiya.
Zamfara. yankin Kanji ɗin.
Haka yankin Zamfara, yankin Kaduna, Sokoto, Kano, Niger, duk muna musu fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara Danƙon zumunci, kuma muna ƙara ba da haƙuri don mu masu kuskure ne. Zai iya yiwuwa mun ma mutane da yawa kuskure, to muna roƙon su arziki, duk wanda muka ba daidai ba ya haƙuri ya yafe mana. Mu 'yan adam ne, tara muke, ba mu cika goma ba, kuma wanda ya mana kuskure mu mun yafe masa, amma muna roƙon arziki duk wanda aka ba daidai ba a wannan taro ya haƙuri ya yafe mana.
To Alhaji Haruna, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu, kuma kamar yadda na faɗa, idan lokaci ya sake ba mu dama za mu ƙara nemo Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari wanda yake da ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya ɓangaren Jamus, mu ƙara tattaunawa da shi. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.